Madaukakin sarki da ya sake kawo mu wannan yammaci na Laraba a wannan masallaci mai albarka na Aga Islamic Center, wadda ya daidai ga 2 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi 1447, wadda ya daidai da 21 ga watan 1 2026, a wannan majalisi na Malami Ka'il Hassan da ya saba yi mana. To Allah ya sa dai akwai uzuri. Kamar jiya muna ɗauko bayani akan sallan jam'i, wadda mun yi matsaloli da yawa, har matsala 13. Mun kusa ƙarƙarewa sai lokaci ya cin mana, sai Allah ta'ala yau kuma ya ƙaddari mun zo, insha Allah za mu ci gaba. Wadda a jiya mun yi bayani akan, malamai sun yi bayani akan magana akan sallolin jam'i. Akwai masu ganin cewa wajibi ne, akwai masu ganin cewa mustahabbi ne, akwai masu ganin cewa farilla ne, amma idan wasu suka yi sun ɗauke wasu. Akwai kuma masu ganin cewa sharaɗi ne na ingancin sallah. Baka yi sallan jam'i ba, to ka rasa wani ɗaya daga cikin sharuɗan ingancin sallah. Wanda zancen da ya fi rinjaye a jiya shine maganan cewa sallan jam'i wajiba ce, saboda wato ƙarfin hujjoji da masu wannan maganan suka tafi a kai. Allah ta'ala, wal ilmu inda Allah ta'ala. Yau kuma za mu dubi insha Allahu hukuncin sallar jam'i a masallaci. Na jiya ko a masallaci ko ba a masallaci ba shi ake nufi. Yau kuma hukuncin sallan jam'i amma a masallaci. A matsalan nan yin sallan jam'i amma da tsaye da sallan jam'i a masallaci, malam ya fara buɗe mana shi ma ya ce akwai saɓani tsakanin malamai, amma jumhur, mafiya yawan malamai, su sun tafi akan ala anna iqamatil jama'a, ala anna iqamatil jama'a fil masjid sunna. Tsaida sallan jam'i a masallaci sunna ne, walaysat wajiba. Jumhur suka ce ba wajibi ba ne. Wa huwa qaulul madhahib, wannan kuma shine maganganun mazhabobi fi hadhihi al-mas'ala, madahib al-arba'a fi hadhihi al-mas'ala. Al-madahib al-arba'a sune mazhaban Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya. Akai suka tafi dukansu. Suka ce domin yin sallan jam'i ana iya tsaye da sallan jam'i ko ba a masallaci ba. Hadisan da suka zo a baya sun yi umarni ne da tsaye da jam'i, amma ba su yi nunin wajibcin yinta a masallaci. Wasu malamai kuma suka ce lalle tsaye da sallan jam'i a cikin masallaci wajibi ne. Su kuma su ne Hambaliya suka tsayar. A maganarmu na jiya, su Hambaliya su suka ce wajibi ne yin jam'i. Kaga a yau kuma sai suka sake cewa wajibi ne yin jam'i a masallaci. Allah ta'ala ya samu dace. Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah su ma wannan maganar suka zaba. Sun kafa dalili da hadisin da suka kafa hujja da shi su Hambaliya kenan jiya, wadda manzon Allah sallallahu yake cewa daga Abu Huraira, Allah ya da shi.
Wallazi nafsi biyadihi, Annabi sallam yana yayi rantsuwa da wadda ransa ke hannunsa. Laqad hamamtu an amura bi hatab. Hadisin nan ne da muka karanta jiya. Da sallama zai tattaro kirare da abin da za a kunna wuta a kunna. Thumma amara bis salah. Da sallama ya ce sai umarni da tsaye da sallah, ya yi umarni a kira sallah. Thumma amara rajulan. Da sallama sai umarci wani daga cikin sahabbai ya yi wa mutane limanci. Sa'an nan ya bi gidajen waɗanda ba sa zuwa, munafukai ba sa zuwa masallaci su tsaye da mai jam'i, su bi jam'i. An fahimta? To wannan shine hujjansu, wannan hadisin. Hadisin da muka kawo jiya, abin da ya hana manzala sallam ya ce yara da mata. Duk da mala ya ce hadisin akwai magana a kai. Abin da ya hana shine yara da kuma mai mata. Waɗannan su Allah bai wajabta musu zuwa masallaci su yi jam'i ba. To idan aka dubi hadisin nan, jimalan yake cewa waɗannan waɗanda suke yin sallah a gida ba sa zuwa su yi jam'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai iya yiwuwa suna yin sallah a gida, sallan jam'i tare da iyalansu. Amma duk da haka aka faɗi irin hukunci da za a musu saboda ba sa zuwa sallah masallaci. To wannan yake nunawa tsayi da jam'i a cikin masallaci wajibi ne. A hujjansu na biyu, kafa dalilinsu na biyu, hadisin nan na makaho wadda ya zo neman a rangwanta masa kada ya zo jam'i masallaci, saboda bai da ɗan jagora da zai riƙe hannunsa zuwa masallaci. Ya nemi manzala sallallahu alaihi wasallama ya masa mai rukhsa, ya masa rangwame. Da farko har an masa rukhsa ɗin, kuma daga baya sai aka kira shi, aka tambaye shi, manzala sallallahu ya tambaye shi, yana jin kiran sallah? Ya ce eh, yana ji. To aka ce to ya ansa wannan kiran sallah. Bai samu wannan rangwamen ba, tunda kaga makaho ma bai samu rangwame ba. Aula wanda ya fi cancanta shine mai lafiya. To don haka su suka zaɓi cewa sallan jam'i ba a gida ba fa, a masallaci wajibi ne, sabida yadda manzon Allah sallama ya ce zai bi gidaddajin waɗanda ba sa zuwa sallan jam'i, ya faɗi irin hukunci da za a musu. Abu na biyu, ba a yi wa wannan makahon rangwame ba. Wannan shi ne abin da yake tabbace a wurin sahabbai, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud jiya mun karanta yake ce masarrahu an yalqa Allah gadan muslima, duk wanda yake so ya haɗu da Allah gobe ranar tashin kiyama a matsayin musulmi, to ya kiyaye salloli guda biyar ɗin nan, haythu yunada bihin, a inda ake kiran sallah, a masallaci kenan. Mala yake cewa duk da wace sun ce tsaye da sallah a masallaci mustahabbi ne, kenan in wannan magana shine rajihi, to ko an kira sallah ba sai ka zo ina ba, ba sai ka zo masallaci ba. To amma wannan magana na biyun cewa wanda suka ce wajibi ne saboda ƙarfin dalilin, to sai ya nuna shine maganan da ya fi rinjaye. Sallan jam'i tsaye da shi a cikin masallaci wajibi ne. Malaki cewa idan kai dubi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai Lura, haƙiƙanin lura, zai bayyana maka cewa yin sallan jam'i a cikin masallaci ko a cikin masallatai farilla ne akan ɗaiɗaiku, akan ɗaiɗaiku, ana nufin akan kowa wadda shari'a ta shar'anta masa, illa li'aridin. To sallan jam'i a masallaci yana sauka akan musulmi ne sai da wani abu da ya bijiro. Idan wani abu ya bijiro maka, to a nan sallan jam'i a cikin masallaci sai me? Sai ya sauka, sai shari'a ta maka mai uzuri, ba ta maka mai ba rangwame ba. In a maka rangwame shikenan kullum kullum ne ko? Amma uzuri kuma na wani lokaci ne ko? Kamar yadda za ta maka uzuri sallar juma'a da sauransu. To haka ne, sai da wani abun da ya bijiro da zai iya barin ka iya barin sallar juma'a, to nan ma za ka iya barin zuwan sallan jam'i a masallaci. Barin yin sallan jam'i a cikin masallaci ba tare da uzuri ba, kamar barin asalin jam'i ne, a ce an daina jam'i, kowa ya koma yin sallansa shi kadai ba tare da uzuri ba. To kuma hadisi ya zo cewa bai halatta ba mutum ya ƙi zuwa ya yi sallan jam'i a masallaci sai dai da uzuri, ko kuma abin da yake a shari'a bai halatta ba mutum ya ƙi zuwa yin sallan jam'i a cikin masallaci sai da me? Sai da uzuri. Allah ta'ala ya taimake mu. Amma idan aka ce da sallan jam'i umuman, ko a masallaci ko ba a masallaci ba, da tsaye da shi a cikin masallaci, wanne ne ya ɗan fi sauƙi-sauƙi? Shine sai malai ke cewa idan aka samu maslaha ta zo, tsaye da sallan jam'i umuman shine wanda ya fi tsanani. In baka yi ba akwai tsanani akai ba tare da uzuri ba. To amma a masallacin ma wajibi ne, in ji malam. Amma idan maslaha ta zo ta, misali kuna wajen aiki kuma ba masallaci, amma kuma in za a fita zuwa masallacin akwai nisa da wajen, ko kuma yanayin aikin bere bayu ka ce ka tafi sallah masallaci jam'i ba, to a nan ku tsaye da ku samu wajen da za ku tsaye da jam'in ku, in ji malai ce fala ba'sa, musamman wajen aiki. Sai malai ke cewa yana daga ciki tsaye da sallan jami'i a musallayat wanda muka faɗa a baya, masallacin nan ne na wucin gadi wanda bai zama masallaci bai ma'anar masallaci ba. Da me muke faɗan shi? Duk masallaci muke cewa ko musallayat, musalla, musallayat da yawa kenan, inda nan ake riƙewa. Allah ya samu dace. Wani kan ma za ka ga idan wasu salloli ne ake a wajen, wasu sallolin kuma ma ba a yi, to kaga bai da masallaci ba. Wani kuma ko da ginannen masallacin ne, za ka ga kila wasu sallan ne ake, wasu sallan kuma an kulle. Ranar da aka kulle wurin, shi ma masallacin ya mai an kulle. To duka dai wa'annan musallayat, to babu laifi. Allah ta'ala ya samu dace. Mun faɗi wajen aiki ko? Sa'an mun faɗi musallayat. Hakan nan yawanci kuma wa'annan ana yin su ne a ma'aikatun gwamnati, ji malam.
Wasu kuma ana yin su ne a inda mutane suke zama, ko wajen kusan wani cin abinci, ko muka ce ko gidan mai da sauransu kamar rana. To wannan idan hali ya kawo mutum bai zai iya zuwa masallaci ba, tsakaninsa da masallaci babu damuwa. Fala yajibu al-khuruj ila al-masjid li'anna khurujahum min tilka ad-da'ira. A inda mutum yake ɗin nan, idan zai fita za a iya rasa wasu maslahohi da yawa, musamman ma masu aiki. An ajiye ka kai wani aiki ne, ko kuma ku ɗalibai makaranta. Mala'iki ta hakan nan ɗaliban makaranta babu laifi su yi sallan jam'insu ba a ɗaiɗaikunsu ba a makarantinsu, ba sai sun fito waje ba. Ba a shari'a ba ta ce wajibi sai sun fita daga makarantunsu. Idan ba su da masallaci cikin wannan ɗin, sai su samu musallansu suna yin me sallah a ciki. To hakan nan mutane sun zauna a wani waje saboda hutawa, to sai lokacin sallah yayi wadda zuwa masallaci zai musu wahala, to shi ma babu laifi. Amma kar ya zamanto kullum kullum, kar ya zamanto me kullum kullum na wani lokaci, ko kun zauna kun shiga mitin, to kuma fa abun bai ga akwai dai abubuwa da suka taso na gaggawa, to ko da ƙila tsakaninku da masallacin ba nisa ba ne sosai, to ana iya a zo a yi me, a yi jam'i, amma kar ya zamanto me kullum kullum. Yana da kuma to kaga na ma'aikatan gwamnati da inda ya kama yawanci a zahar da la'asar ne, ko zai wuya magariba kowa yana gida, isha'i kowa yana gida, asuba kowa yana gida. To kaga bai zamanto duka sallan suka mai da shi haka ba. To da sauƙi, Allah ta'ala ya samu dace. Kare ya zamanto mafiya yawa mutane sun riƙe musallayat, sun bar masallatai inda ake kiran sallah. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine ƙarshen mas'ala na 15. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji insha Allah. Shi ya kawo kuma ƙarshen darasin da muka shirya jiya. To amma ganin insha Allahu ranan Asabar muna da bakon malami takanas ta Kaduna ne ko ta ina ne, insha Allahu zai zo. Ba za mu buɗe sabon wani darasin irin wannan ba. Allah ta'ala ya samu dace. Daga nan kuma ina ga al'imam ya dawo. Sa'an nan akwai wani babban malami da Allah ta'ala ya masa rasuwa yau. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Allah ta'ala ya saka masa bisa ayyuka na da'awa da ya ta yi da kiran mutane zuwa ga musulunci. Allah haɗa mu da su gaba da aljanna. Za mu dubi abin da ake cewa a faɗin Allah, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah madaukakin sarki ya farlanta muku yin azumi. To kada ce to ya za a yi, ya azumi yake ne? Yace kama kutiba alal ladina min qablikum. Ai ba ku kaɗai ba, waɗanda suka gabace ku al'ummatai su ma Allah ta'ala ya wato farlanta musu azumi. La'allakum tattaqun, Allah ta'ala yake cewa la'allakum tattaqun.
Ba domin komai aka farlanta muku yin azumi ba, sai dai don samun tsoron Allah, ko kuma masu yin azumi suna yi ne saboda neman Allah ta azurta su da tsoronsa. Wannan ayan tana bayanin lalle Allah ya farlanta azumi akan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin ya farlanta musu, kafin ya ce azumi wajibi ne ku yi, ya kasance al'umman da suka gabaci al'umman Annabi sallama su ma Allah ta'ala ya farlanta musu. Allah ta'ala ya bayyana cewa makasudin farlanta yin azumi, raya makura shine, da kuma illan da aka farlanta mana shine Allah bayi su samu tsoron Allah ta hanyar azumi. Allah ta'ala ya azurta mu da tsoronsa. Da Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, malaci ai farada alaikumus siyam, Allah ta'ala ya farlanta muku yin azumi. Azumi a wurin malamai asali a yaren Larabci da kuma malaman da yadda shari'a Musulunci ta fassara azumi shine al-imsak an shay, shine kamewa daga dukkan komai, koma menene a wurin malaman Larabci, ka kame ga dukkan komai. Abu Ubaida, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce kullu mumsikin an ta'amin aw kalamin aw sairin fa huwa sa'im. Duk wanda ya kame gabarin ci ko magana, ya ce shi ya bare ma magana ba, to za ka ce yana yau azumi kake yi, azumi me magana? Ko kuma ya ce bare ci abinci, azumi kake ne, me azumin magana? Aw sairin, ko kuma tafiya, fa huwa sa'im, to za a ce masa mai azumi ne. Wani malami yake ce, Abu Ubaida har yanzu ya ce yuqalu li kulli mumsikin an shay'in min ta'amin aw sharabin aw kalam aw a'radin nasi wa aibihim sa'im. Duk wanda ya kame gabarin ci da sha da magana da kuma barin aukawa mutuncin mutane ko kuma aibin mutane, kana iya ce masa mai magana ne, mai azumi ne, kana iya ce masa mai azumi. Wani ne sai ya ce to shi yanzu ya mene me yasa ake kawo wannan maganganu? Kar wani ya ɗauka cewa azumi da zaran ya fara yin azumi ya bar ci da sha da ya nisanci matarsa shi kenan ya yi azumi, cikakken azumin da shari'a take so. To ana so a gaya maka asali a wurin Laraba ma an kaji sun ce azumi ga abin da suke nufi. Suna nufin zai iya ɗauka barin ci da sha, zai iya ɗaukan barin magana, zai iya ɗaukan kamewa daga mutuncin mutane, zai iya ɗauka kamewa daga aibubukan mutane. Ana iya cewa wannan ya azumi. Sai ka ce daga yau ka kame ba kai ba mutuncin mutane, daga yau ka kame ba kai ba aibin mutane. Za a iya ce maka wani ya yi azumi, ka kame a nan, daga nan har ka haɗu ga Allah ta'ala. Da ka ji ma an fara, za ka tashi ka bar wajen, karma abin ya ma tasiri. Allah ta'ala ya samu dace. Shekul Islam bin Taimiyya yake cewa asiyamu fi asalin lugha, idan aka ce azumi a wurin Larabawa, alkafu wal imsak, shine mutum ya kame, wal imtina, ya hannu da yin wani abu. Wa dhalika huwa sukun wa didduhu al haraka, shine as-sukun, kamewa. Wannan kishiyansa kuma shine haraka. Idan abu ya tsaya waje guda ɗaya ya kame aiko, in ya ci gaba da tafiya kuma fa yana haraka, yanzu yana motsi, yana motsi. To shi yasa a ibadun azumi shi kamewa ne, sallah ita kuma haraka ne, ci gaba da yin, ka ci gaba da yin bauta Allah ta hanyar haraka, ka yi nan, ka yi nan, ka tashi ka wancan kuma ana so ka kame ne, ka bar abu ne. Wannan kuma ana so ka yi mai kishiyan kamewa kenan, haraka. Don haka sai Allah ya Ya muƙaranan tsakanin azumi da sallah alƙur'ani, baina saumi was sala, sai kaga da rana kana azumi, da daddare kuma sallah, musamman Ramadana. Da rana me? Azumi. Da daddare ko me? Sallah. Da rana ka kame. To tunda an ce ka zauna ka yi shiru baka komai, to da daddare kuma tashi ka yi ta yi, ka yi sallah ka sallame, ka tashi ka yi sallah ka sallame. Ka samu aikin yi ko baka samu aikin yi ba? Wanda ya tsaya wa aibukan mutane bai da aikin yi. Wanda ya tsaya wa cin mutuncin mutane bai da aikin yi. Amma maimakon wannan harshe gaban nan da zai ta lissafo aibukan mutane, da ya ce subhanallah da ya samu aikin yi, da ya karanta Qur'ani da ya samu aikin yi, da ya yi wa qulu nasi husnan da ya samu mai aikin yi. To shi yasa mu dubi azumi a ma'ana mai faɗi. Allah ta'ala ya samu dace. Wasaumu sukunun an shahawat. Azumi har yanzu kamewa ne ga duk abin da kake sha'awa. Mutum yana sha'awan cin mutuncin mutane, mutum yana sha'awan mace, mutum yana sha'awan abinci, mutum yana ka ta irgo abubuwan sha'awa, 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 ba abu ɗaya ba. To ka kame daga waɗannan. Idan ka gama a Ramadana, ka kame ga waɗannan abubuwan da za su ja maka matsalan har shekara guda. In ka iya yin shekara guda, ka kame shekara 10. In ka kame shekara 10, ka yi har ƙarshen rayuwanka, ka ci riba ko baka ci riba ba? Idan aka je aka duba fayil naka a ran tashin kiyama, sai dai a ta ganin tasbihi, karatun Qur'ani, sai dai a ta ganin ayyukan alkhairi. Babu saka mutane a gaba, babu cin mutuncin mutane, babu kuma yin abin da Allah ta'ala ya hana. Allah ta'ala ya samu dace. Shine ce ma'anahu fil lugha anil qawli wal amali minan nas wad dawab. To shine dai wannan kenan. Mutum ya kame daga magana da aiki da aka hana shi ya kame. A shari'ar musulunci ko an ce azumi, yanzu in mun ka azumi a wurin malamai na asalin kalma a larabci yadda ta haɗo ma'anan nan, to haka ake so. Amma akwai ƙari a nan kaɗan, shine at-ta'abbudu lillahi subhanahu bil imsaki anil akli wa shurb. Can kana iya ba a sigan ibada ba ka kame ɗin nan sai ka zauna lafiya ko? To amma a shari'a ana so ka sako wannan kalman, duk waɗannan kame wanda za ka yi kana yi ne saboda bautan Allah. Shine ƙarin ɗin. Duk wannan abubuwan da aka lissafo ma a baya ka yi ne saboda me? Kamewa daga wa ka yi ne saboda bautan Allah subhanahu wa bil imsaki anil akli, ta hanyar barin ci da sha, wasa'iril mufattirat, da dukkanin ababen da suke karya azumin, tulu'il fajri, tun fitowan alfijir. Dan alfijir ya fito, as-sadiq ila ghurubi shams, fitowan alfijir na gaskiya zuwa faduwar rana. Wannan shine abin da shari'a ta zo da shi. Shi yasa wani malami yake cewa to bambancin wancan ana samun wasu suna fassarawa ba sa sa kalman nan na cewa at-ta'abbudu lillahi, ana yi ne saboda bautan Allah. Da Allah ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, was-sahihu anna al-murada bil ladhina min qablikum min qablina kullu man wasalatuhum shari'atu nabiyyin aw rasul. Duk al'ummatan da suka zo baya da suka gabaci al'umma annabi da shari'a manzansu ya zo musu ko kuma annabi, shine ake nufi a nan. Don haka wannan wani malami ko ce alal anbiya'i wal umam min ladun Adam alaihi salam, dukkanin annaba tun daga annabi Adam ila ahadikum har zuwa zamanin kunnan, fa huwa ibadatun qadima. To azumi ibada ce da daddiya, Ba ta yau ba. To kada ka ji tsoron mun shigo Sha'aban, Ramadan, olsa ya fara tashi, ya za a yi? La, ka yi marmarin zuwa. Kaɗan ne ma Allah yake kai su Ramadanan nan, kai kuma Allah ta'ala ya kawo ka, Allah ta'ala ya kai mu. To Allah ce ya yi wallazina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ta'ala ya farlanta muku yin azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda ya farlanta wa waɗanda suka gabace ku yin azumi domin ku samu tsoron Allah. To ayan nan da Allah ya ce, kafin nan Allah ta'ala ya yi bayani akan ayan qisasi, walakum fil qisasi haya ya ulil albabi la'allakum tattaqun, kutiba alaikumul qisas. Kafin wannan aya Allah ta'ala ya faɗi wannan me. To anan sai ya ce walakum fil qisas, da ya ce kutiba alaikumul qisas bi ma'ana farada, Allah ta'ala ya farlanta muku yin qisasi. Idan wani ya kashe wani, hujjoji suka tabbata, to shi ma a kashe shi a shari'ar mai musulunci. Kutiba alaikumus qisasu, kutiba alaikumul qisas, shine ma a can sai ce walakum fil qisasi haya. Al'umma in ba ana kisasi to za a yi rayuwa mai daɗi. In kuma ba a yi, in wani ya yi aka kama shi, jami'an tsaro suka kama shi, suka kashi kotu, aka yi ta yi har abin ya ɗau shekaru masu yawa, shikenan abin sai ya zamanto abin da ya zamanto. To har yanzu al'umma ba za su zauna lafiya ba. A ƙasa an yi aiki, a can kuma ya ji ya tsaya. To Allah ka kama mana gyara. To don haka idan ana yin kisasi, duk wadda ya kashe rai ba tare da haƙƙi na shari'a ba, to shi ma hukuma ta kama shi ta zartar masa da hukunci, ya tafi lahira, sai ya zamanto izina. Shi ya sama a zo a yi shi a bainar jama'a a gani, sai ya zamanto wani mai izina, ya ce to wane ga abin da ya yi, da aka kama shi aka tabbatar da laifinsa, to kuma ga sakamakonsa. Shi yasa sai a zauna lafiya. Allah shi ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. To Allah ta'ala ya baiwa mahukunta iko. To wannan waje yana kama da na azumi, kutiba alaikumus siyam, kaman kutiba alaikumul qisas, ay faradu alaikumus siyam, ay faradu alaikumul qisas. Allah ta'ala ya samu dace. Idan aka ce kutiba alqur'ani, kamar yadda Allah yake cewa allazina kutiba alaikumus siyam, to ba kowace aya bane fassaran iri ɗaya ba. Ana samun a samu ma'ananta anan kaza, a wani waje kuma ba. Kaman inda Allah yake cewa fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin. To anan bi kitabikum ɗin nan, ay fa'tu bil hujja ko al burhan, ku zo da hujja, ku zo da hujja. Fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin, ku zo da hujja in kun kasance ku masu gaskiya ne. Kutiba, kamar yadda Allah ya ce a wani waje, ana nufin bi ma'ana al'ajal, ana nufin ajali, lokaci, ana nufin lokaci. Kamar wa ma ahlakana min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Allah yake ce ba ma halaka wata alƙarya sai dai da lokaci da aka sa lokacin sai yayi kafin a zo a yi a kama su. Bi kitabin ma'lum, wani lokaci, wani ajali ma'lum da yake sananne, Allah ya zartar da shi. Hakan nan rayuwar mutum da Allah ta'ala ya kaddara maka, bai karɓi ranka ba sai lokacin yayi, bare jinkiri ba ko bare ƙara maka ba. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai kutiba ɗin nan, akwai inda take kuma a Alƙur'ani, in ka ji an ce bi ma'ana mukatabatu sayyid abda, ubangida ya rubuta wa bawansa cewa in ka biya kuɗi kaza to ka intu, ka zamanto kai ma ɗa. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa wallazina yabtaguna alkitaba, waɗanda daga cikin bayinku suke son a rubuta musu wani adadi na kuɗi don su fanshi kansu, fakatibuhum in alimtum fihim khaira.
To anan ka gani shi kuma mukataba ne, a rubuta ga adadin kuɗin da ake so ya fanshi kansa ya zama toɗa. Shine abin da Allah yake nufi a nan. A wani waje kuma in ka ji an ce da Allah ce kutiba alaikum siyam, ya farlanta muku azumi, to wannan kalma din in a wani ayan ne bi ma'ana qada, Allah ya hukunta, bi ma'ana qada. Qala ta'ala kataballahu, Allah ya hukunta, zaka fassara la aghlibanna ana wa rusuli, Allah da manzanninsa su ne masu rinjaye, su ne da su yi rinjaye. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara, sai abin da Allah ya hukunta. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kataba Allahu lana ai illa ma qada Allah, sai abin da Allah ta'ala ya kaddara. Akwai inda kalman take nufi alqur'ani bi ma'ana ja'ala. Qala ta'ala udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Udkhulul arda al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum, allati ja'ala Allahu lakum. Fasaran sakina al-ard al-muqaddasa allati ja'ala Allahu lakum, ay ja'ala lakum, kataba fi qulubikumul iman. A suratul mujadala kuma Allah ce kataba fi qulubihimul iman, Allah ya sanya imani a cikin zuciyansu. Kataba ai ja'ala, ya sanya. Akwai inda wannan kalma take zuwa alqur'ani bi ma'ana amara, umarni, Allah ya umarni ne. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, Allah ya rubuta a cikin at-taura, littafin alul kitabi, annan nafsa bin nafsi. Wataƙila ana ƙasa ɗaya ce to walakum fil qisas haya, mu ana musulunci ya kako wanda ya kashe wani ya kashe ko to su kuma sai a ce, sai su ce abokan zaman mu sai su ce a wannan kan za a musuluntar da Najeriya. To Allah sai ce wa katabna, mun rubuta a littafinsa su waye alul kitab, annan nafsa bin nafsi, idan rai ya kashe rai ba tare da haƙƙin shari'a ba, shi ma mai hukuma ta kashe shi. Allah ta'ala ni wannan shine abinda shari'a ta yi ta mana bayani. Allah ta'ala ya samu dace. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni, idan wani ya cire idon wani a cire nashi shi, wal anfa bil anfi, idan wani ya cire hancin wani a cire nashi, wal udhuna bil udhuni, idan wani ya cire kunnen wani a cire nashi. Sauran kuma sai a yi kisasi ko kuma biya diya. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka wannan shine, Allah ta'ala ya samu dace. Abu na gaba da Allah ya ce la'allakum tattaqun, Allah ta'ala a cikin ayan sai ya faɗi la'allakum tattaqun, yin azumin nan da aka farlanta muku sakamakonsa shine samun tsoron Allah. To menene tsoron Allah? Tsoron Allah malamai sun fassara shi da ce kaffun nafs amma na hashari'an, kamirai ga abin da Allah ta'ala ya hana, ya haramta ko ya karhanta. Wahiya an taj'ala bainaka wa baina ma harrama Allahu hajiza, ka sanya shamaki tsakaninka da abin da Allah ya haramta. Wa yakunu dhalika bi fi'lil wajibat. To hanyar da zaka bi shine hanyar aikata wajibai. Allah ya ce ayi kaza ka yi, Allah ya ce a bar kaza ka bari, Allah ya ce i i bari bari. To shine za a ce wane yana da tsoron Allah. An fahimta? Wane in kaga yana yin abin da Allah ya ce ayi, alamu ne yana da tsoron Allah. In kaga an yana barin abin da Allah ya ce a bari, alamu ne wane yana da tsoron Allah. An fahimta? Wa tark al-muharramat wal musabaqa ila al-khairat, da barin abin da Allah ya haramta da kuma rige-rige wurin aikin alkhairi. Wajen aikin alkhairi kai ne a gaba-gaba. Allah ta'ala ya samu dace. Ya zo daga wurin magabata ma'anan tsoron Allah Sun fassara shi da fassarori daban-daban, kuma kowane fassara yana ƙara bayani ne a ɗaya fassara. An fahimta? Aliyu bin Abi Talibin ɗan uwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan gidansa, kuma manzon Allah sallallahu ya aurar masa da Isa Fatima. Allah ta'ala yadda da shi. Waqad su'ila an taqwa faqal, an tambaye shi game da menene tsoron Allah, sai ce hiya al-khawfu min al-jalil wal amal bit tanzil. Tsoron Allah shine, an ce tsoron Allah shine tsoron aljalil, shine Allah, wal amal bit tanzil, da aiki da alqur'ani, da aiki da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam shine, wal qana'a bil qalil, da kuma wadatuwa da abin da Allah ya baka ko da kaɗan ne, wal isti'dad, da kuma shiri li yawmin rahil, ga ranan barin duniya. Ranan da zaka bar duniyan ba a ranan ba ne kake zaka shirya ba, a'a, yanzu ne zaka shirya don barin duniya. Wani Aliyu bin Abi Talib ne fassara tsoron Allah da wannan fassara: tsoron Allah da aiki da Alkur'ani da hadisi, da wadatuwa da kaɗan da Allah ta'ala ya baka, da kuma yin shiri don barin duniya ko yin shiri don ranar barin duniya. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da wannan. Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya fassara, ya ce tsoron Allah shine an yi ta'a fala yu'sa, a yi wa Allah biyayya kada a saba masa, wa yuzkara fala yunsa, a ambace shi kada a manta da shi, wa yushkara fala yukfar, a gode masa kada a butulce a kafirce masa. Tsoron Allah shine yi wa Allah da'a. Kishin yi wa Allah da'a shine sabon Allah ko? To ka yi wa Allah da'a, ka nisanci sabon Allah, ka ambaci Allah kar ka manta da waye? Da Allah. Ka gode masa kar ka kafirce masa. Ɗaya daga cikin magabata shi kuma ya fassara tsoron Allah da ake ce masa Talq bin Habib, ya ce an ta'amala bi ta'atillah, ka yi aiki da tsoron Allah, ala nurin min Allah, amma yi wa Allah da'a ɗin nan ala nurin min Allah, a bisa haske daga Allah, shine Alƙur'ani da hadisi, ba kawai yadda ka tashi ka kai mafarki ko kuma kawai son ranka ba, a bisa hasken Alƙur'ani da hadisi. Tarju rahmatallah, kana son rahamar Allah ta'ala, wa an tatruka ma'siyatallahi, kuma ka bar sabon Allah, ala nurin min Allah, a bisa hasken Allah, hasken Alƙur'ani da hadisan manzan Allah. Can ne suka ce ma kar kai abu kaza, kar kai abu kaza, kar kai abu kaza, to sai ka bari bisa umarni daga Allah ta hanyar Alƙur'ani da hadisi. Ta khafu azab Allah, kana mai tsoron azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. To idan ka duba fassarorin nan duka, za ka ga kamar tsuntsu ne mai fuka-fuki guda biyu. In ka haɗa su ga baki ɗaya, dama aka ce ka yi definition abu kaza, ka ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai kai shuru, ai ba ka gama bayanin ba. Sai ka ce amma inda malam, inda wane ya ce kaza ɗin nan, ai kaza ne, ya dace da waje kaza. To in ka haɗa duka, abin da suke nufi kaza ne. Shikenan, yanzu ka gama wannan nasu. To in ka haɗa duka fassarorin nan, za ka ga kaman sun yi fassara ne kaman tsuntsu mai fiffike guda biyu. Fiffike na farko shine aikata da'a ga Allah, fi'lu ta'at lillah, yin da'a don Allah. Fiffike na biyu kuma ijtinab ma'siyatullah, shine nesantan sabon Allah. To amma dukka yi wa Allah da'a da nesantan saba wa Allah, dukkansu sun taho ne daga Allah ya ce, annabi ya ce. Babu kowane ɗaya daga ciki daga gare ka. Allah ne ya ce a bar abu kaza, ka bari. Allah ne ya ce a yi abu kaza, ka bari. To shine ka yi aiki da haske daga Allah.
Allah ce a zo a yi sallah, sai ka zo kai kana aiki da ka kyautata wa iyalinka, kai musu, kana aiki da wannan. Ka sada zumunci, sai kai kana da ka bar abu kaza, kana aiki ne da haske. Kai wato kana tafiya a cikin duhu ne, amma kana da wani haske da yake haska maka. Kaga za ka tafi mai lafiya, kuma za ka haɗu da Allah mai lafiya. Allah ta'ala ya samu dace. Shine malaki cewa to wannan fa yake nuna maka yi da barin nan dole ne ka yi shi a bisa ilimi, kar ka yi shi bisa jahilci. Mai tsoron Allah yana aikata abin da Allah ya umarce shi ne saboda yana son Allah ya masa sakamako. Yana barin abin da Allah ya ce a bari ne saboda kar Allah ya azabtar da shi. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Ibn Qayyim yake cewa wa hadha min ahsani ma qila fi haddi at-taqwa. Wannan yana daga cikin mafi kyawun abin da muka ɗauko daga wannan aya da aka ce yin azumi ƙarshen gayansa shine ka samu tsoron Allah. An fahimta? To fa inna Ibn al-Qayyim yake cewa fa inna kulla amalin la budda lahu min mabda'in wa ghaya. Dukkanin wani aiki ba makawa sai ya kasance yana da mafari da kuma ƙarshe, yana da mafari, yana da ƙarshe kuma. Fala yakunu al'amalu ta'atan wa qurbatan, aiki bai zama da'a, yi wa Allah da'a da neman kusanci ga Allah, hatta yakuna masdaruhu anil iman, sai dai tsotsonsa, ginshiƙinsa ya kasance daga ina? Imani, haske na imani. Fa yakunu al-ba'ithu alaihi huwa al-iman al-ma. Abin da yake sa a yi wannan aikin ko neman sakamakon aikin shine imani. Lal'ada, ba wai kawai al'ada ba, ce azumi ya zo kamar yadda muka saba al'ada, an sanar an ga wata, shikenan za mu tashi mai. Amma ba wani karsashi na nuna cewa wannan ibada ne, wannan neman kusanci ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To ba haka ake. Allah ta'ala ya samu dace. Kuma kada ya kasance neman ayabe ka, a ce ai masha Allah wani kan bawan Allah ne, ai wannan ba daga cikin wannan din bayan Allah na ƙwarai. Kada ya kasance kuma neman wani abu ne na duniya. Bal labudda an yakuna mabda'uhu ma al-iman wa ghayatuhu thawabullahi ta'ala. Farkon sa imani, Allah ne ya ce ayi. Karshen sa kuma kana neman Allah ta'ala ya baka mai lada. Ka fara don Allah, ka gama don waye? Don Allah. Ba ka sa kowa ba a duniyan nan sai Allah ta'ala. Babban burinka shine neman yardan Allah da kuma neman Allah ya lada daga wurin Allah. To duk aikin da za ka yi, an yabe ka, ba a yabe ka ba, an kushe ka, ba a kushe ka ba, an zage ka, ba a zage ka ba, ko oho, kai gabaki ɗaya kana neman waye? Wurin Allah jalla jalaluhu. Allah ta'ala ya samu dace. Malam Adamu Tika, Allah ya saka ma da alkhairi. Na ga ka nuna min lokaci yayi, ne kuma na ɗibo ta da zafi. Amma bayan da na iya, dole in ja birki, in tsaya, in bi umarni. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Abinda muka saurara wadda muka yi daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu cikin ladan, ya haɗa kuma fuskokinmu aljanna kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe ko kuma muka sha'afa ko kuma ƙarancin ilimi, Allah ta'ala ya fi mana.